General Nasir Zaki, kashi na 38. General ya ɗan tashi zaune daga kishingiɗe da yake. Na maka babban laifi Zaki, kuma gashi na samu asara, alhakinka ke bina. Calm down, faɗa min me ya faru? Sai da ta ja numfashi kafin ta ce, dama wani business ne aka min tallansa, shine ni kuma na tattara kuɗaɗen hannuna har motata na siyar na saka jari. Gashi yanzu an ce wai kaya sun ɓata, babu kaya babu kuɗi. Kai haƙuri ban faɗa maka ba sai yanzu. Shiru yayi yana jin ta. Ta riga ta aiwatar da abin da take so ba tare da jin ta bakinsa ba. Faɗin cewa bata masa adalci ba wajen ƙin sanar da shi tun farko ma ɓata lokaci ne kawai. Yanzu me kike so a yi? My lion, ni yanzu bani da komai a wajena. Kuɗin da zan biya manaja ma babu, gashi series ɗina da ake shooting mun dakatar da shi. General yayi shiru yana tunani. Zaki, dan Allah ko ba yawa ka bani aron wani abu na settling bashin da ke kaina. Wallahi kullum sai manaja ya kira ni. Sai da ya ɗau kusan sakan 5 kafin ya ce, idan na ce miki na ji daɗin abin da kika yi to na yi ƙarya. Ko da a ce dai kuɗin naki ne, idan akwai kara, kya gaya mini kafin ki fara maganar siyar da mota. Ke kanki kin san ban taɓa sa miki ido akan yadda kike sarrafa kuɗinki ba. Ka yi haƙuri. Wallahi ƙawata ce ta cuce ni, cewa ta yi da gaggawa ake buƙatar kuɗin kaya, kuma baka kusa shi yasa na yi hakan. Ka yi haƙuri please. Shikenan, nawa ne kuɗin da zaki biya manaja ɗin? Da nashi da sauran basussuka da ake bi na zai iya kaiwa 2 million. General ya yi shiru yana lissafi. Can ya ce, babu wasu kuɗi a wajena yanzu. Kuɗin da ke wajena da nake shirin biya mana umara na sake zuba su cikin gona. Zan tura miki 500,000 yanzu kafin mu san yadda za a yi a samu sauran. Na gode my lion. Zan fara rage kuɗin da wannan. Thank you, I love you. Tana kashe wayar ta sauke ajiyar zuciya. To to to, in ji mai tallan totuwa. Munira ta yi tagumi tana tunanin mafita. Ta ɗauka za ta samu duka kuɗin a wajen General. Bata saba zama babu kuɗi ba. Gashi ko iya ɗaura rayuwarta a Instagram yanzu ta kasa saboda yadda abubuwa suka ja mata baya. Lima Bifasha ta fara shooting wani fim, ita gashi bata da kuɗin da za ta iya sake wani fim ɗin. Ba ma Lima Bifasha kaɗai ba, duk matan industry ne suka mata fintinkau. Wannan shekarar bai zo mata da sauƙi ba. Allah ya tsine wa mutumin da ya blackmailing ɗinta ya karɓi kuɗinta. Ita ba wani business ba, fim ɗin kawai ta sani. Shekarun baya da ta gwada kasuwanci, mutanen da ta sa a kai ne suka mata fatali da dukiya. Shi yasa ta ja baya da maganar kasuwanci. Tunani ne ya zo mata, da ita ba matar aure ba ce, da a ce har yanzu tana nan a mobebinta, da kawai kira za ta yi ta faɗi adadin kuɗaɗen da take so kuma ta samu. Sai dai kash! Hannunta ne ya fara ƙaiƙayin kiran wani namba, amma zuciyarta na gargaɗinta da cewa kada ta kira. Hannunta dai shi ya jagoranci zuciyar, don haka sai ta yi wa abin da zuciyarta ke faɗa mata kunnen ƙashi, ta bi hannunta da tuni ya fara latsa wasu lambobi da ta jima da saving a Gmail ɗinta. Lokacin da take asalin Mo Baby, Alhaji Tasi'u yana ɗaya daga cikin waɗanda ke kashe mata fitinannun kuɗaɗe. Ya so aurenta ma, kawai dai soyayyar Zaki da ya shige ta da kuma tsufan Alhaji Tasi'un ya sa ta watsar da maganarsa. Ko bayan aurenta da Zaki, ya fi shekara 2 yana bibiyarta akan duk lokacin da ta fito yana jiranta. Tsoron kada Zaki ya gano cewa wani na turo mata kuɗi ya sa ta gargaɗe shi akan ya daina turo mata kuɗi, ba ta so. Sun jima ba su haɗu ko kuma su yi magana ba. Zai iya kaiwa shekara 3 zuwa 4 haka. Ringing biyu aka ɗau kiran. T T T Alhaji T. Munira ta faɗa da sigar da take kiransa a baya. A a a Munira, ke ce kika kira yau? Munira ta maƙe muryarta ta fara magana. Alhaji T kenan. Ka ɗauka zan manta da alkhairinka gare ni ne? Kai ma ka san an yi zaman lafiya a baya ai. Aurenki ya mutu ne? Ya katse ta. Ƙirjinta ne ya buga, amma ta yi murmushi ta ce, ina nan da mijina Alhaji T. Kawai ka san garin ne ya yi zafi, gashi ina son fara shooting sabon fim amma babu kuɗin production. Sai na tuno ai akwai Alhaji na na kaina wanda na san dai idan na tambaye shi aron kuɗi ba zai hana ni ba. Wata dariyar iskanci Alhaji Tasi'u ya yi sannan ya ce, Munira ta ƙare miki kenan. Kin je kin maƙale wa soja, ina za ki samu kuɗi kuwa? Kin ga Lema ko Lima ce abokiyar faɗanki? Ai ta san sirrin samun kuɗi shi yasa ta ƙi aure. Alhaji T, wai Lima Bifashi kake nufi? Eh, haka sunanta ko?
Oh, dama a wajenka take karɓan kuɗi? ‘Yar kasuwa ce, nakan dai taimaka mata na saka hannun jari. Munira ta ja dogon numfashi. To ko dai ta haƙura ne? Ba ta son abin da zai je ya dawo Lima Bifasha ta gano cewa ta karɓi kuɗi a wajen Alhaji Tasi'u. Yanzu ke ya ake ciki? Alhaji T, ina buƙatar aron kuɗi masu yawa. Alhaji Tasi'u ya sake saka wata dariya sannan ya ce, ni mai baki ko nawa ne, Munira? A tsorace Munira ta fita a gida da niyyar zuwa ganin Alhaji Tasi'u. Bata fita da motarta ba don kar a samu matsala irin na wancan karon. Baƙar abaya ta ɗaura akan wani rantsatsen jan leshinta da ya haska farin koɗaɗɗen fatarta. Ta rufe fuskarta da baƙin nose mask. Direban Uber ta kira har gida ya ɗauke ta suka wuce guest house ɗin Alhaji Tasi'u. A darare take sai da ta ganta a falon Alhaji Tasi'u tukunna ta ɗan samu nutsuwa. Bata cire abin da ta rufe fuska da shi ba sai da Alhaji Tasi'un ya fito. Yana sanye da farar shadda ɗinkin riga 'yar shara daɗin zaman gida. Ƙaton tumbinsa shine kusan rabin ƙiban jikinsa. Muniratu, ke ce haka kamar mai takaba? Sai a lokacin Munira ta cire nose mask ɗin fuskarta ta ce, Alhaji T, ai ka san abin ne sai da tsaro. Yanzu idan wani ya ganka sai a hau yaɗa mutum a social media. Alhaji Tasi'u ya yi dariya yana faɗin, to kwantar da hankalinki, nan gidan sirri ne. Irin ki celebrity nawa suke zuwa nan babu wanda ya sani. Munira ta ji wani ɗaci a maƙogwaronta. Shikenan ta yi faɗuwar da har yana haɗa ta da ƙananan yaran da ke zuwa maula wajensa. Sai dai kuma ko a baya ta sani Alhaji Tasi'u da manyan mata yake harka. Ta dake ta yi wani murmushi tana faɗin, Alhaji T, Munira Mo Baby ai ba irin ƙananan celebrity da duniya bata damu da su ba ne. To wa ya damu da ke? Ban gane ba. Ai tun da kika yi aure Munira kin tashi a aiki. Duk wani alfarma da kike samu yanzu saboda dai ana tuna baya ne. Alhaji Tasi'u kenan. Da alama baka bibiyar shafi na a Instagram. Alhaji Tasi'u ya fara sosa wuyansa zuwa ta ƙeya ya ce, na ji an ce mutane na siyan followers. Munira ta ɓata fuska. Ni gaskiya bana son irin wannan, Alhaji T. An jima ba a haɗu ba amma ka zo kana ta gaggaya min magana daga faɗar gaskiya? To Allah ya baki haƙuri. Ta turo baki irin ta yi fushin nan. Alhaji Tasi'u ya ce, to yanzu kin ce kina buƙatar jari ko? Jin maganar kuɗi ya sa Munira ta juyo da kyau tana fuskantar sa. Kamar nawa kike buƙata? Munira ta yi wani murmushi ta ce, Alhaji T, ina buƙatar kamar 10 miliyan haka. Ƙyalƙyalewa ya yi da dariya har tumbinsa sai da ya motsa. Miliyan 10 kika kira haka? Kar ka ce mini ka yi sanyi, Alhaji T, na fa san ka fa. Zaɓe fa za a yi kwanan nan kuma na san irin kuɗaɗen da ka narka wajen kamfen. Dariya ya kwashe da shi yana wage haƙoransa da suka ɓaci da cin goro. Sai da ya yi dariya mai isarsa sannan ya ce, aro kike so ko kyauta? Ana saura sati 2 a yi zaɓe Janaral ya dawo gida. Ko kwana 3 bai yi a garin ba, ya ɗau Kyauta suka je bank ya buɗe mata account. Sai da ya jira ta aka gama komai aka bata account number sannan suka tafi akan nan da awa 12 account ɗin zai zama fully activated. Shi ne da kansa ya tuƙo su. Ta rasa gane yadda yake tsare ta da idanu kamar duk wani motsinta akan idonsa take. Bayan ta shiga motar ta zauna sai ta fara masa godiya, ya ce mata baya son haka. Mutuwar zaune ta yi lokacin da ya riƙo hannunta ɗaya. Me ya same ki a nan? Ya tambaya yana shafa wajen da hannunta ya ƙone. Mai ne ya ƙona ni, ya daɗe ma. Ta ba shi amsa ko numfashi mai kyau ta kasa. Ɗan shafa wajen ya yi sannan ya sake mata hannun ya ce sannu. Har suka isa gida bata iya ƙwaƙƙwaran motsi a cikin motar ba. Me uncle ke nufi da ita? Ba ta son matsalar Munira. Ba ma wannan ba, me zuciyarta ke ji game da General? Ranar zaɓe, General da Munira suka fita zaɓe. Sun je sun jefa wa Alhaji Faruk Lawanti ƙuri'a da ke neman kujerar sanata. Bayan zaɓen ne kuma General ya ɗauki Kyauta suka je gidan Alhaji Faruk don ta gaishe su. Hajiya Ikilima sai nan nan take da Kyauta, kamar ba ita ce ta dake ta kwanaki akan karayar ɗanta Nasir ba. Lokacin da suka keɓe sai take tambayar ta wai ko soyayya suke da General. Hajiya, ba komai a tsakaninmu, kawai kyautatawa ne. Kyauta kenan. Kina so ki ce duk hidimar da General yake miki yana miki ne don ke marainiya ce? To bari ki ji. Duk hidimar da yake miki ta soyayya ce. Haka maza suke yi idan suna son mace. Kyauta ta zaro ido. Kanta ne ya ɗaure. Me yasa Hajiya Ikilima za ta faɗa mata irin wannan maganar? Kar ki damu fa. Idan ya ce zai aure ki, ki yarda abinki.
Maza masu mutunci sun yi kaɗan a gari. Idan ƙaddarar ki auren mijin Munira ne, babu wanda ya isa ya hana. Kyauta dai rasa abin faɗa ta yi. Har suka bar gidan bata yarda sun sake magana da Hajiya Ikilima ba. A mota kasa sakewa ta yi da General saboda maganganun da Hajiya Ikilima ta faɗa mata. Ko ma me Hajiya Ikilima ke nufi, ita ba za ta taɓa yarda da hakan ba. Cap! Idan wani abu ya shiga tsakaninta da General, Munira kashe ta za ta yi. Da mamakinta sai gashi General ya tsaya wajen masu kaji ya siya musu. Ita dai a darare take da shi, da suka isa gida ya miƙa mata ledar kaza ta karɓa ta masa godiya. Shi ne a gaba tana bin sa a baya, a zuciyarta tana kwatanta yadda ya kere ta a tsayi. Suna shiga suka tarar Munira na zaune a falon ƙasa, ita da yara suna kallo. Kyauta ta yi wa Munira barka da dare sannan ta wuce ɗaki. Tana ganin yadda Muniran ke bin ledar hannunta da kallo. Ledar kazar da ya siya wa Munira da yara ya ajiye mata akan tebul yana faɗin, "Bari in shiga na watsa." Ai kafin ya taka stairs uku Munira ta iso shi. Suna hawa sama ta kira sunansa tana faɗin, "Ban gane ba Zaki." "Me baki gane ba?" "Ka san me nake magana a kai." "Ban sani ba." "Baban Al'amin, ni fa ba zan yarda da irin fitar da kake da Kyauta a gidan nan ba. Kuma tsabar munafurci idan za ku fita ko direba ba ka ɗauka, sai dai kai ka yi tuƙi da kanka." "Kina so ki hana ni tuƙi ne?" Ya tambaya yana fuskantar ta. "Ni ban hana ka tuƙi ba, amma ka daina fita da Kyauta ku biyu. Zaki, har fa kaza kake siya mata sai ka ce." "Sai ka ce me?" Ya katse ta. "My lion, kazar ce abin da ya dame ki ko kuma inda muka je? Tsakani da Allah Munira, ban ce miki za mu je gidan Faruk yau ba, kika ce min za ki dawo da wuri?" Ganin zai gano ta sai ta sake fuskarta ta kamo hannunsa ta ce, "Kai haƙuri, wallahi mantawa na yi." Ajiyar zuciya ya yi sannan ya wuce ɗaki. Ta bi bayansa ta taimaka masa ya cire kaya. Sai da ta ga ya shiga wanka sannan ta fito ta wuce ɗakin Kyauta. Hankali kwance Kyauta ta baje kazarta a tsakiyar ɗaki tana ci tana korawa da Fanta mai sanyi. "Sannu amarya Kyauta," muryar Munira ya katse mata jin daɗi. "Ke dai a duniyar ki kin rantse sai kin shiga rayuwar mijina, to ƙaryarki kuwa." Tattara kazan ta yi daga gaban Kyauta tana faɗin, "Da na barki ki ci gara na zuba shi a shara. Shegiya 'yar maguzawa kawai. Wallahi ki kama kanki a gidan nan ko na tura ki ƙauyen ku." Ta zunguri Kyauta sannan ta fita. Ba ɗauke kazar ba ne ya baƙanta wa Kyauta rai, irin kiranta da ta yi da 'yar maguzawa. Hawaye ne ya fara zubo mata, sai da ta yi kuka mai isarta sannan ta shiga banɗaki ta yi wanka ta saka kayan bacci ta kwanta. Kusan ƙarfe 10 na dare sai ga alert ɗin 30K ya shiga wayarta daga Zaki Muhammad N. Ita ta ma manta da cewa an buɗe mata account. Tsoro ne ya ƙara shiganta, me General ke nufi da ita? Da gaske ɗin kamar yadda Hajiya Ikilima ta faɗa mata, duk abin da General yake mata yana yi ne don soyayya? Kenan General na son ta? Ya ma za a yi a ce wai General zai so ta? Ai ya fi ƙarfinta. Kai, ba gaskiya ba ne. General ba son ta yake ba. Kyautatawa ce kawai irin nasa. Ko a gaba idan aka ce wai General yana son ta, to ba za ta taɓa amincewa ba. Ba za ta iya soyayya da General ba, ba za ta iya kishi da Munira ba. Kiran Muktar ne ya katse mata tunani, kamar ba za ta ɗauka ba sai kuma ta ɗauka bayan ta goge fuskarta. Ce mata ya yi wai gobe zai je Azare ya duba kakarsa Iya. Ya zo hutu Kano wajen iyayensa, a nan ma ya yi zaɓe. Addu'a ta masa sannan ta ce masa za ta kwanta kanta na ciwo. Da asuba da General ya dawo daga sallah, Kyauta ta tare shi a falo ta masa godiya akan ta ga kuɗin da ya turo, ya ce mata ba komai, ta riƙa saka kati a wayarta kafin wata ya ƙare. A can Azare kuwa Muktar sakewa ya yi da Iya suna ta hiran barkwanci. Lokacin da Iya ta kawo masa zancen aure ne sai ya fito mata da abin da ke ransa. "Hajjaju, wallahi ina son auren nan nima. Kawai dai kawu Soja ne yake taka mini birki." "Kamar yaya? Shi lokacin da yake kamar ka ai an kusa haifa masa Zara ma." Muktar ya sunkuyar da kai ya ce, "Hajiya, wallahi yarinyar da yake riƙo nake so. Shi kuma ya dage wai karatu za ta yi." "Wace yarinya kenan?" Iya ta tambaya ta ma manta da batun Kyauta. "Iya, wai har kin manta da Kyauta? Yarinyar nan da ta taimake shi lokacin da aka harbe shi?" "Ayya, na tuna, 'yar albarka ba?" Muktar ya ce, "Shi ne dama na zo akan ki taimaka ki masa magana. Ni na amince zan jira ta kammala jarabawar WAEC kuma Allah zan bari ta ci gaba da karatu. Iya, Kyauta fa ba yarinya ba ce, ta yi 20 fa." Iya ta yi shiru saboda jikinta da ya yi sanyi lau. Yarinyar da a nan ɗakin yaranta suke zancen za ta dace da Nasiru har ake cewa ta masa maganar ya aure ta?
Sai ga Muktar da wani zance kuma? Abin bai kai haka ba. Za ta yi wa Nasiru magana, idan har yana da niyyar neman yarinyar, gara ya haƙura kawai Muktar ya neme ta. Janaral yana zaune a ofis ɗinsa yana aiki sai ga kiran Iya. Ya ɗauki kiran yana sallama, fuskarsa ɗauke da murmushi. Sai da suka gaisa sannan ta kawo masa batun yarinyar da yake riƙo. Ta tambaye shi ya lafiyar Kyauta, wani shiri yake yi a kanta. Janaral ya ce mata ai Kyauta za su fara jarrabawa a satin da za a shiga. Idan jarrabawar ya fito kuma zai nema mata jami'a. Jin bai mata maganar zai neme ta ba, sai ta kawo masa maganar Muktar. Tana faɗin ai karatu ko da aure za a yi shi. Wai Muktar ba bare ba ne, ya riga ya san halinsa ciki da bai. Shi fa, shi ma ba bare ba ne ai. Yana jin maganganun Iya ne kawai, amma kansa ya ɗau zafi. Jijiyoyin goshinsa sun firfito, idanunsa sun kaɗa sun yi ja. Bai ce wa Iya komai ba, illa cewa da zai magana da Muktar ya ji ta bakinsa. Kamar zuciyarsa za ta buga lokacin da ya ajiye wayar. Da gaske Muktar so yake ya ga fushinsa. Sai da ya samu ɗan natsuwa bayan ya dawo daga sallar azahar sannan ya kira Muktar. Ba wata doguwar magana ya yi masa ba ko faɗa. Ce masa ya yi, "Zan sake nanata maka, ka fita a sha'anin Kyauta." Ba sai ya yi dogon bayani ba, Muktar ya gane me hakan ke nufi. Sai yanzu ya fahimci komai. Ba maganar karatu ya sa shi cewa ya daina neman Kyauta ba. Magana ce ta adawa. Kawun nasa son Kyauta yake. Bayan sun gama waya da General sai Muktar ya kira Kyauta. Jin ba a ɗauka ba sai ya tuna cewa ƙila ta je class ne. Don ta ce masa ana musu tutorial a makaranta kafin su fara jarrabawa next week. Bai samu magana da ita ba sai dare. Tambayar ta yi ko General ya faɗa mata wani abu. Ta ce masa wani abu kamar me? Muktar ya haɗiye wani ƙullutu da ya tokare masa maƙogwaro tun lokacin da suka yi waya da General ya ce, "General bai ce miki yana son ki ba?" Kyauta ta yi shiru ta kasa magana. A take Muktar ya jaddada mata kashedin da General ya masa, ya ƙara da cewa, "Kyauta, General yana son ki." Kyauta ta kashe wayar don ba ta son jin magana irin wannan. Kada ku manta, ku danna mana subscribe. Na gode.